Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. A yau muna ɗauke ne da wani sabon shiri mai suna Muradin Zuciya, inda za mu dinga karanta muku littattafan marubuta daban-daban. Kuma za mu fara ne da littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da labarin ya ƙunsa. Tafiya suke cikin tsanaki, kansu ɗaya, yanayin jikinsu ɗaya, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane nutsatsu ne. Kayan jikinsu tsaf da shi dan ya sha guga, suna hanyar ta dawowa daga Islamiyya ne. Bakin ɗaya daga cikinsu ne ni Ramlat na ga yana motsi, alamar za ta yi ma 'yar uwarta magana, shine na ga bai cancanta na yi maganar ba har sai na faɗa muku ko su suwaye. Fara da ja suke. Aisha Labiba jar yarinya ce mai kalar sanyi da nutsuwa. Tana da kyau tamkar ita ta yi kanta, ba ta son hayaniya sosai, amma tana da ɗan magana idan kuka san juna. Tana da hanci zir baƙi madaidaici mai faɗin fuska da kuma gashi kai yala-yala, sannan ma'abociyar dariya ce da fara'a. Tana da shagwaba da halin yanayin yara tare da zaƙin murya, yayin da Fatima Zara ta kasance fara sol mai gashi mai doguwar fuska da dogon hanci, bakinta mai ɗan faɗi. Ma'abociyar murmushi da surutu da iyayi, ba ta son raini, shi yasa ba ta son sakewa da mutane kamar Aisha Labiba. Aminan juna ne su biyun, wato Aisha Labiba da Fatima Zara. A ranar da Fatima ta zo duniya da safe, a ranar ita ma Aisha ta zo duniya da yamma. Gidansu Aisha na manne da nasu Fatima. Iyayen Fatima da na Aisha aminan juna ne, hakan yasa zumuntarsu har ta gangaro kan 'ya'yansu. Iyayen Fatima Zara Fulanin Gombe ne, zama ne kawai da yanayin rayuwa ya kawo su Kano unguwar Kurna da zama. A nan suka haɗu da iyayen Aisha Labiba, waɗanda dama su ma Fulanin Yola ne. Ganin su makwabta ya sa suka haɗe kansu kamar zuri'a ɗaya. Gidan su Aisha Labiba su uku ne iyayensu suka haifa. Suleiman, Usman, sai ita Labiba. Suleiman yana da mata Zainab, suna da yara uku, yayin da Usman ya mai da hankalinsa akan sana'arsa. Ba shi da ra'ayin yin aure yanzu. Gidan su Fatima Zara kuwa sun huɗu ne, tana da yayye biyu maza, Bashir da Nasiru, waɗanda suke da mata bibbiyu. Sai ita da ƙanwarta Sumayya. Bashir yaransa huɗu, Nasiru kuwa yaransa uku. Shekarun Aisha Labiba da Fatima Zara 17 yanzu. Sun gama secondary school tuni, amma da yake iyayen nasu sun fi bawa karatun Muhammadiyya muhimmanci. To hakan yasa ba su bar su sun ci gaba ba, suka bar su a islamiyyarsu da suke zuwa. Wannan shine asalin labarin waɗannan bayan Allah. Aisha Labiba ta kalli Fatima ta ce, "Kin ko ga rashin mutuncin da Malam Awale ya yi mana yau?" Fatima Zara ta ce, ina hango shi ta ajinmu ya sa ku tsallan kwaɗo." Ta ce, "Ashe kin gan mu, wallahi na tsane shi." Fatima Zara ta ce, "Kika tsane shi ko kuma na tsane shi?" Aisha Labiba ta ce, "Ai shi kam bai ji daɗi ba wallahi. Ai mutum mugu azzalimi mai baƙin hali." Fatima Zara ta ce, gaskiya bai yi ba, amma nan gaba zai gane kuskurensa da zarar ya samu fitsararrun ɗalibai." Sam Aisha bata ji ƙarshen furucinta ba sakamakon ganin wani haɗaɗɗen saurayi da ta yi a cikin motarsa mai kyau na ɗaukar hankali, wanda kuma Fatima Zara bata lura da shi ba. Kallo ɗaya Aisha Labiba ta yi masa, ta gano abu uku a gare shi. Mai kyau ne na ƙarshe, irin tsaftataccen kyau ɗin nan na Larabawa, mai sanyi da shigare lokaci ɗaya. Mai aji ne, mai tattare da ilimi da wayewa da jin gayu da tsafta, haɗe da yanayin takama. Gashi zai yi muskilanci da bin ra'ayinsa. Ƙara tsaye da idanta ta yi a kansa, nan ta ƙara hango wani sirri nashi, wato mai fara'a ne da ɗan sanyi kaɗan, yana da faɗin ƙirji, sannan shi ba ƙato ba ne, kuma ba za a sa shi a sahun masu ƙananan jiki ba, yana dai tsaka-tsaki. Tun daga motar shi Aisha Labiba ta ji ƙamshinsa ya burge ta, yayin da ta lamshe idanta ta kuma buɗe a hankali, karab suka haɗa ido da shi. Gabanta ne ya yi wani mummunan faɗuwa. A nan take kuma ta ji tana son su ƙara haɗa idon. Tamkar ya ankare ya ƙi yarda su kuma haɗa idon da ita. Sai mamai da hankalinsa da ya yi gurin kallon Fatima Zara. Ya yi fakin daidai inda suke. Ya yi saurin fito da kansa daga mota ya ce, "Jima na 'yan mata, don Allah kar ku share ni, ina tambaya ne." Ya subhanallah. Abin da Labiba ta ce kenan a ranta, don tun da take bata taɓa jin daɗin muryar saurayi kamar nasa ba, mai sanyi da daɗin sauraro, haɗi da taushin ɗaukar hankali. A tare suka juyo gare shi, gaban Kamal ya ƙara faɗuwa a karo na biyu don ƙara haɗa ido da yayi da Aisha Labiba. Hakan ya sa shi saurin mai da kallon shi ga Fatima Zara. Ya ce, "Dama tambayar sunanki zan yi, my love." Fatima Zara ta tsaye da idanta a kan shi da kyau, ta ce, "Ayya, bani da suna." Ya ce, "Ki ce ke 'yar baiwa ce." Ta ce, "Ta ban mamaki kam, kaga sauri muke yi, bai fi taku 50 ba za mu shiga gidanmu. Don haka Na baka damar da zaka iya tambayar cikakken gaskiyar zancenka, na baka minti 1. Ya ce, gaskiyar zance shine tunda na ɗora idona a kanki, zuciyata ta kamu da soyayyarki, ina son ki my love. Ta ce, tab, kama kara, don Isiyaku ya riga ka shiga birnin soyayyata, don haka sai an jima. Aisha Labiba wacce ta kafe shi da ido ta kasa matsawa saboda yadda take jin daɗin muryarsa da sanyin da yake shiga zuciyarta. Sam bata san Fatima Zara ta yi gaba ba. Ya mai da kallonsa kanta ganin shi take kallo. Hakan ya sa shi ɗan murmushi. Inna lillahi, ta ƙara cewa a ranta. Saboda wani kyau da ta ga ya ƙara mata. Ya ce, ayya ƙanwata, na baki tausayi ko? Na san shi ya sa ki kallo na. Please ki faɗa min sunanta da naki, amma fa nata za ki fara faɗa min don hankali na ya kwanta. Wallahi ta tafi da zuciyata, ina matuƙar santa. Gaban Aisha Labiba ya ƙara faɗuwa don jin yadda ya ce yana son Fatima. A hankali ta saukar da kanta ƙasa yayin da shi kuma ya mai da kallonsa ga Fatima Zara, wacce take dawowa da alama jan Aisha ta zoyi. Cikin furucin da bai wuce sakan 3 ba ta ce sunanta Fatima Zara. Da sauri ya mai da kallonsa kanta da jin daɗin muryarta, don ba shakka ta fi Fatima daɗin murya. Amma yana son ƙara jin muryar tata. Ya ce, to na kifa. Ta kalle shi kaɗan suka haɗa ido. Abin dai da ta ji ɗazu shi ta kuma ji. Don haka cikin sakan 2 ta ce, Aisha Labiba. Ya yi saurin rintsa ido. Hakan ma ya zo daidai da ƙarasowar Fatima. Ta ja hannun Aisha tana cewa, da ganin shi ɗan jarida ne mai sace sirrin mutane. Ba zan bar ke miki wayo ki saki baki ki gaya mishi sirrinmu ba. Ya ce, Allah ya huci zuciyar my love. Ni ba ɗan jarida ba ne. Bayan ma ƙawar taki rawar magana take da shi. Ya faɗi hakan ne don Aisha Labiba ta ƙara yin magana ko ya ƙara jin daddaɗan muryarta, amma sai ta yi ɗib ta bi Fatima Zara tamkar raƙumi da akala. Shi ma ganin haka ya sa shi bin su a hankali da motarsa har ya ga gidan da kowacensu ta shige. Amma kan Aisha ta shiga gidansu sai da ta juyo ta kalle shi sannan ta shige gidan. Ya ƙura ma gidajen nasu ido, babu shakka su talakawa ne, don kaf layin gidajensu ne marasa kyau. Ya shafa kansa ya ce, na ga gidanku Zara tare da na ƙawarki, Allah ya bani ke Zara. Yana faɗin haka ya ja motarsa gaba kaɗan. Gidansa abokinsa da ke kusa da gidansa Aisha ya fito a tsanake da wayarsa a hannu yana neman abokin nasa Awal Nanku. Ya same shi ya ce, ɗan uwa, ka fito gani a ƙofar gidanku. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ko cikakken motsi bai yi ba sai ga Awal ya fito da fara'arsa ya ce, wow ɗan uwa, ashe da gaske kana tafi. Ya ce, ga zahiri. Nan suka tafa suka yi cikin gidansu Awal. Bayan Kamal ya gaisa da Hajiya mahaifiyar Awwal ya ce, ashe mutumin nawa bai ji daɗi ba. Ta ce, ai ya ma samu sauƙi tunda yana fita. Da sauri Kamal ya kalli Awwal ya ce, wato ka warke shine ka taso ni? Ya ce, eh, kawai ina son ganin ka ne. Ya ce, Allah ya kyauta maka, Allah ya sa maganar arziki ce. Hajiya ta ce, ai kam gara ka tambaye shi don ka san shi da shiririta. Ya ce, haka ne Hajiya. Hajiya ta tashi ta kawo masa abinci, ta ce, don Allah ka ci, kar ka ce ka ƙoshi domin na san halinka. Ya ce, a haba Hajiya, yau ai ban ci komai ba, na ce abincin ki zan ci saboda kar mu faɗa da ke. Cikin farin ciki ta ce, yauwa, ai ko ka kyauta. Awal ya ɗauki abincin nasa ya ce, mu je ko? Nan suka shige ɗakin Awal. Bayan Kamal ya ci tuwon shinkafar miyar taushe, ya ce, na ji daɗin tuwon nan Awal, ƙila kakon biyu baka ci ba. Ya ce, yau fa na yi gamo da soyayya a cikin layinku. Awal ya ce, kai haba dai. Ya ce, da gaske. Awal ya gyara zama ya ce, tab, abin da mamaki, wai yau kai ne da cin karo da soyayya, ina ra'ayin naka yake? Ko dai yau kaka ta yi maka kuka ne shine yasa ka jin tausayinta? Kamal ya girgiza kai ya ce, ko ɗaya, kai ma ka san ba yau ta saba min kuka ba. Kawai dai Allah ya yi yau zan ci karo da so ne, shi yasa na dinga jin faɗuwar gaba tun a gidan kaka. Wallahi Awwal, na ji son yarinyar ne kamar yadda ka san ake harba kibiya, haka son ta ya shiga zuciyata. Amma ka san me ya ban mamaki? Awwal ya ce, a'a. Ya ce, da na kalli wacce zuciyata ta karɓi soyayyarta ban ji bugun zuciya ba, amma da na kalli ƙawarta sai na ji mummunar faɗuwar gaba ta kama ni. Ya ce, idan na cinki wacce zuciyarka ta kamu da santa zan iya cewa Aisha Labiba. Da sauri Kamal ya ce, Fatima Zara nake so, wannan karan tunaninka bai zo daidai ba. Awwal ya yi dariya ya ce, ka ce Zara ta camke zuciyarka. Kamal ya ce, sosai ma, ta yi ma zuciyata mugun kamu. Awwal ya ja numfashi ya ce, gaskiya na taya kamar na samun Fatima Zara a matsayin wacce zuciyarka take so. Gidansu suna da tarbiyya sosai, musamman gidansu Aisha Labiba. Wallahi Kamal, duk unguwar nan ba ni tsitsin yara kamar su, amma fa Labiba ta fi Zara sanyin hali. Bata cika son hayaniya ba, amma Zara tana da surutu, ba ta son raini.
Sam faɗa bai dame ta ba sai in ka shiga gonarta. Kamal ya ce, ko ma dai menene, na ji santa fiye da tunanin mai tunani. Ashe dama haka masoya suke ji idan suka faɗa soyayya? Awwal ya ce ƙwarai, ai ina gaya maka wasu ma suna jin fiye da yadda kake ji a yanzu. Ya ce to yanzu dai zan tafi don yau nake son komawa. Cikin takaici Awwal ya ce me yasa kake min haka ne bayan ni ba haka nake maka ba? Kamal ya tashi ya dafa shi ya ce haba dan uwa, ka san halin aiki na. Jiya da yau ne kawai ranar samun hutuna. Idan na ce zan kwana yau, kai ma ka san akwai matsala. Please ka fahimce ni. Ya taɓe baki ba don ransa ya so ba. Ya ce na fahimce ka. Ya yi murmushi ya ce yauwa mu je ko? Haka suka fito. Hajiya na cewa tun yanzu ka fito Kamal, me yasa ba za ka bari sai gobe ba? Ya ce ina, ai idan na ce zan kwana akwai matsala a wurin aikina. Ta ce haka ne, Allah ya taimaka, ka gaishe min da kaka Larai. Ya ce amin za ta ji. Nan Kamal ya bata kuɗi mai ɗan dama ta karɓa tana zuba mai godiya. Kai dai baka gajiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci dukiyarka. Ya yi murmushi ya ce amin hajiya. Nan suka fito. Kamal ya ce yanzu dai sai ka zo. Malam Sani ne ya fito daga gida, mahaifin Aisha Labiba. Da sauri Awwal ya ce ga mahaifin ƙawar Zara, wato Labiba. Kallo ɗaya Kamal ya yi masa ya ji ƙaunarsa ya shiga zuciyarsa. Don haka suka yi gunsa da sauri suna kwasar gaisuwa. Cikin fara'a Malam Sani ya amsa, ya tsaida idanunsa kan Awwal ya ce ina ka samo aboki na gari mai ladabi kamar ka? Da murmushi Awwal ya kalli Kamal ya ce Kamal kenan baba, ya ma fi ni kyan hali. Shi ma murmushin yayi ya ce to Allah ya yi muku albarka. Kansu amsa sai ga mahaifin Fatima Zara ya fito ya miƙa wa mahaifin Aisha Labiba hannu suka gaisa. Ya ce yanzu nake rayawa a raina ko ka fito? Ya ce eh, fitowa ta kenan. Mahaifin Zara Malam Sallau ya mai da hankalinsa kansu Kamal yana niyyar yi musu magana. Suka riga shi wajen gaisar da shi. Ya amsa da walwala ya haɗa da tsokaci akan Kamal ganin hankalinsa. Awwal ya ce dama ya ga Fatima Zara ne yana santa, shine muka ce bara mu fara neman izini, Allah ya sa alamunce mana. Ya ƙarashe maganar da sosa ƙeya alamun kunya. Cike da farin ciki Malam Sani da Malam Sallau suka ce Allah mun ce muku kar ku ji komai. Ai kai Awwal, Fatima Zara da Aisha Labiba ƙannanka ne. Wannan ba komai ba ne, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Cikin murna suka ce amin. Nan suka tafi. Kamal na yaba sauƙin kai irin na iyayen Aisha Labiba da Fatima Zara. Ya ce ma Awwal gaskiya na ji daɗin yadda ka shigar da ni gare su. Awwal ya ce kar ka damu. Na tabbata idan momi ta jinni ne na shige gaba wajen kawo mata surukarta daga gare ka ba ƙaramin farin ciki za ta yi ba. Kamal ya yi murmushi ya ce haka ne kam, amma maganar gaskiya na ji son tsofaffin nan a raina. Awwal ya ce tukunna ma Kamal sai ka mallaki ɗaya daga cikin 'ya'yansu. Awwal ya ce madalla da kawo mana ziyara ta wannan rana tun da ka yi gamo. A tare suka bushe da dariya. Haka dai Kamal ya tafi ba don Awwal ya so ba. Kaka tsohuwa ce amma ba tukub ba, tana tare da 'yan aikinta sun kai biyar suna hira cikin farin ciki da annashuwa. Kamal ya shigo cikin farin ciki da ganinsa sai 'yan aikin suka fice. Kaka ta kalle shi ta ce ya dai na ganka haka da alamar farin bai barta ta karasa ba ya ce ina cikin farin ciki kaka dan yau na samo miki kishiya. Ta kowashe baki tamkar ta haɗi TV tana kallon shi ta ce ikon Allah a ina take ɗan nan yau Allah ya amshi addu'ata. Ya ce ai kuwa dai na unguwarsu Awal na gano ta kyakkyawa da ita dan ta fi ki kyau. Ta ce ah lallai zan yi kishi da ita. Yana murmushi ya tashi yana kallon agogo ya ce to zan wuce saura minti 30 jirgin mu ya tashi. Ta ce to Allah ya kai ka lafiya ya yi maka albarka ya kare min kai daga sharrin mahassada. Ya ce amin kakata ta kaina ba wani abin da kuke buƙata? Ta ce babu komai. Ya ce to ga wannan ko za ku buƙaci wani abin? Ta ce a'a ka bar shi na faɗa maka ba ma buƙatar komai. Ya ce in fa kar farin cikin zuwan kishiya ya mantar da ke abubuwan da kike so. Ta ce ai wannan farin cikin ya cancanci ya mantar da ni komai. Yayi murmushi ya ce to ni na tafi. Ta ce gashi kuma Jamilu bai dawo ba ai da ya taka maka. Ya ce babu komai wallahi. Nan Kamal ya tafi birnin tarayya Abuja inda yake. A ɓangaren Labiba kuwa Aisha tana shiga gidansu ta tarar da mahaifiyarta tana shara ta zauna a yar kujerarsu ta tsugunu cikin sanyin jiki ta ce mama sannu da aiki. Ta ce yauwa kun dawo? Ta ce eh. Da sauri mama ta tsaida idanta akan yar tata tana nazarinta dan bata taba shigo mata gida a irin wannan yanayi ba. Ta ji muryarta ta canja alamun da damuwa a cikinta. Ta ce lafiya na ganki wani iri haka? Ta dafe goshi ta ce kaina ne yake ciwo. Ta ce to ki je ki Cire kayanki, ki yi sallah, idan kin ci abinci akwai Panadol a cikin kwalla, sai ki ɗauka ki sha, sannan ki ɗan kwanta. Nan ta ce to. Bayan ta cire kayan nata ta yi sallah tare da cin abincin, sai ta sha maganin, ta miƙe a 'yar katifarta ta shiga tunanin Kamal. Ta tuno lokacin da ya mata murmushi, ta yi saurin rungumar filo don ta tuno farin cikin da ta shiga a wannan lokaci. Ta ƙara tuno muryarsa, sai ta limshe ido tana murmushi. Can kuma ko me ta tuna, sai ta yi cille da filan, ta dafe ƙirji ta ce na shiga uku, me yake shirin faruwa da ni ne haka? Ban san shi ba sai yau, amma me yasa zuciyata ta cika da son ƙara ganinsa? Ita kuwa Fatima Zara shiru ta yi bayan ita ma ta gama cin abincin nata ta faɗa tunani. Tabbas ta kamu da son bawan Allah nan, kuma ta ji a jikinta zai iya zama miji a gare ta. Ta yi murmushi don ta tuno kyan shi da kuma kyawun murmushin shi. Inna mahaifiyarta ta tambaye ta, me ya same ki ne Zara kike murmushi ke kadai? Sai ta ce inna wallahi wani abu na tuna, wani ne ya ce yana so na, kuma ni ma na ji ina son shi, amma fa sai na ja masa aji zan ba shi haɗin kai. Jifanta inna ta yi da takalmi ta ce lallai yaran zamani kun ɓaci da rashin kunya, wato ki duba tsabar idona ki ce kina son namiji. Ta ce ba fa haka. Inna bata bari ta ƙarasa ba, ta ce mata tashi ki je ki min wanke wanke. Nan dai ta zumburo baki, kai inna yanzu fa na dawo, ina Sumayya take? Ta ce na aike ta, idan kuma ba za ki yi ba sai ki faɗa min. Lalatacciyar yarinya kawai, ba dama a saka ki aiki sai kin yi mita kafin ki. Allah ya saka wa ƴar uwarki Labiba da alkhairi, yarinya mai ƙwazo da son aiki, san ba ta nuna gajiyawarta akan aiki da kuma tsaftace guri. Cikin baƙin ciki haka ta tashi ta je ta yi aikin da aka saka ta. To, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.